Tashar Kundin Shahara.
Wani sabon al'amari yana shirin faruwa tsakanin fitaccen mawaƙin Hausa hip hop da ke arewacin Najeriya, wato Abubakar Ibrahim G-Fresh, da kuma Sadiya Haruna. Mun san wasu da yawa za su yi tunanin ko soyayya ce ke shirin ƙulluwa, sai dai abin bai kai ga hakan ba tukunna. Yanzu dai magana ce da ta shafi harkar waƙoƙi, inda za su yi wata haɗaka ta musamman.
Ya take kaɗai ce na baiwa.
To kasancewar Malam Bahaushe na cewa waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, shi yasa yanzu za mu haɗa ku da su kansu G-Fresh Alamin ɗin da Sadiya Haruna, inda za ku ji cikakken bayanin daga bakin su.
What's up, ladies and gentlemen? Sunana Sayyada Sadiya Haru. Eh? Na.
Eh mana. Hello viewers. Daga yau ni ma na canza sunana zuwa G-Fresh Alamin, aka Kano to California.
Kano to California.
Albishirinku, ni ma fa yanzu fa zan fara wannan hip hop ɗin nan.
Okay.
Ni ma zan fara. Ya, I mean it. Ni ma na ce me? Zan fara. Well,
Okay, ladies and gentlemen. Kun ji me ta faɗa? Sunanta G Fresh Alamin, ni kuma sunana Sayyada Sadiya Haruna. So that's very, very good. You know, you gotta click on, click on. Hip hop is alive. Switch, ladies and gentlemen. We're gonna make it happen.
yeah.
Make it happen like never before. A brand new style, Cypher. Check it out.
Zan zama muku Nicki Minaj na Nigeria.
Nick.
So jama'a, mu ma fa wanga abu mai suna hip hop za mu fara. Zan zama muku Nicki Minaj ta Nigeria. Sai kun yi haƙuri.
God damn, God damn, God damn it. Ladies and gentlemen, we expecting this cipher, very, very hot cipher.
Yeah.
G Fresh Alamin, Sadiya Haruna, although sunan mi ya canja, sunan, kin ce sunan ki ko?
G-Fresh Alamin.
To, Sadiya Haruna, ni kuma. So that's right, ladies and gentlemen. We gotta crack on, crack on, ladies and gentlemen. I love you, best.
To a nan kuma G-Fresh Alamin ɗin ne ke yin tsokaci gami da kira akan matasan da za su wuni suna shaye-shaye ba kuma tare da suna jajircewa wajen neman na kansu ba. Bar ku ji irin kiran da G-Fresh Alamin ɗin ya yi akan wannan al'amari.
Ladies and gentlemen, G Fresh Alamin in the building, yo. This is my outfit for the day, yo. What's happening? Hey, yo, I want to talk about those, you know, I want to talk about those youth. And I experiencing wasu abubuwa a cikin 'yan kwana 5 ɗin nan by ɗan kaman yawan irin hutawa da na yi a cikin abokai, a cikin fans, a cikin mutanenmu. Na understanding that kaman akwai samarin irin guys ɗinmu, irin wanda wasu na girme su, wasu kuma sun girme ni, wasu kuma sa'annina ne, irin matasanmu da ba sa son irin suna son zaman joint, suna da son zaman joint, irin zaman shan shisha ɗin nan, irin zaman, kun gane da irin abin da nake magana, irin wannan zaman. So amma kuma ba su da dagiya irin aje kuma wajen aiki a daki jiki a nemi kuɗi, sannan za in hutawar za a zo a yi, a zo a huta ɗin. Ya ba sa akasari. So ina son yi amfani da wannan damar to tell you by ku yi hankali da kanku by yanda mata za su kashe muku zuciya. Mata suna kashewa matasa zuciya sosai. Ya samarinmu Hausa Fulani, especially na Kano ma, na ga mata suna kashe wasu zuciya sosai. Irin kai baka ka tsaya ka je aiki, in ta so in za ka zo wajen babe ɗinka ko za ku fita ko wani abu, duk wannan ba wani abu ba ne ba. Amma kuma har irin zaman joint, zaman shan shisha da 'yan mata, sai a zauna sai a wuni, sai a zauna a ta shirme, hira kawai za a yi ta yi, a ta hira, a ta hira, a ta hira. To ko da wannan hira duk wannan ba laifi ba ne ba. Kawai da only laifin shine kwana ɗaya, kwana biyu, kwana biyar abin kana yin sa, kana zaman shan shishan da kai da 'yan matan nan, su kuma ba ruwansu. Ka gane? Kawai kai ta shan shisha, kai ta shan shisha, baka zuwa aiki, baka komai, baka komai a rayuwarka is very fucking wrong, man. So na yi experience wasu abubuwa, wannan abin yana kashe wasu mazan mu, wasu guys ɗin mu zuciya sosai. Irin ka fita kai, yes, dole ka fita da babe ɗinka, it's very good, it's very important, man. But ina kakka bari mace ta kashe maka zuciya. Har shi ne zaka ga wani lokacin wasu samarin ko wasu guys ɗin suna shiga wasu ayyukan, wasu abubuwa na laifi.
Wasu guys ɗin za ga suna shiga irin ɓangaren fashi, ɓangaren sace-sace, ɓangaren because kawai guys zai ga ni fa sai na samu kuɗi. Just because me mace tana da power a kanmu. Yes, mace tana da power a kanmu. Ko ni kaina da kake gani na nan, akwai wacce za ga ta kira ni irin 2n dare, tana da power a kaina. Akwai matan da list ne suna da power a kaina. Akwai wacce take da power a kaina, akwai kuma wacce power ta kaɗan ce a kaina. So ni dai kawai ina magana ne irin a zama ka zama kana da madogara taka ta kanka, yanda kuma za a ce kada kuma a ce kai kake cewa kashe mun, irin baka irin kai baka kashewa abokananka. It's very good ma ka kashe wa girlfriend ɗinka kuɗi, ka kashe, amma dai ka dinga zuwa aiki ko ka nemi aiki, ka dinga zuwa aiki is very important. Yes, ka gani tun da ma wannan lockdown ɗin ya yi wannan ya settling, tun da aka rage wannan lockdown ɗin ya dawo kwana uku, kwana uku a cikin sati ɗin nan a nan garin Kano, market ɗin ya dawo normal na music ɗinmu. Sasto akwai waƙan mu, Wellcare akwai seeding album ɗinmu, wannan Jifato akwai album ɗin waƙoƙinmu. Sannan kuma wasu ma suna min magana a wajena ma suke karɓar copies a 1000 1000. Ka gane? So it's very good. Duk abin da nake yi, in dai yamma ta yi ƙarfe 5, ƙarfe 6, to dama time ɗin nan ko dai ina studio, in je studio yanda zan sabo, ko kuma in je ɓangaren marketing, ko kuma in yi wani abu dai wanda zai kawo min wani outfit a wannan lokacin. Shine most of what I do for a living. So wani lokacin za ga mazan guys ɗin ma wasu suna faɗawa irin ka ga sai ga guy wani ma ya ji ya zama ɗan homo. Wani ma sai ga ya ji ya zama ɗan homo just because ya zama lazy. Mace ta kashe mai zuciya, ba zai iya zuwa ya neman kuɗi ba, ya aiki. Ya je ya zama ɗan homo. Duk da ni ban taɓa maganin ɗan homo ba a kusa da ni, just because su 'yan homo ba sa son mai faɗa, ba sa son mutum mai magana, ba sa so. Irin sun fi son su ganka rimi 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 ɗin nan. Just because ni ko zama na abroad ko zama na a Lagos ma, ni wallahi ban taɓa experiencing ɗan homo ba. Amma dai zaka ga akwai wanda suke zama 'yan homo just because sun yi lazy da yawa, ba za su iya aiki ba, ba za su iya aiki ba, ba za su iya zuwa su daki jikinsu in waƙar suke, su dage, su dage, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su yi nan, su hana idon su bacci just because su samu kuɗi a wannan harkar waƙar. A'a. So wasu kuma kawai wani kawai ba komai ba ne ba ma shi bai iya waƙar ba, bai iya komai ba, kuma ya tsaya da ki jikinsa ya aiki. In leburanci ne, in ma aikin gidan biredi ne, ya samu ya dinga aiki. In dai ka nema aiki za ka samu. Ni ban yadda wai a ce wani wai babu aiki ko wani waye waye ba. Akwai aiki, kawai sai dai ko mutum ya rena. So this is my biggest announcement for the day, ladies and gentlemen. G Fresh Alamin in the building, aka Kano to California. And at the same time kuma ina magana akan power mace. Mace tana da power. Yes, mace tana da power sosai a kanmu. So guys, ku dage, ku tsaya da kafar ku. I chilling, yes, I feeling, I da abin da ya kamata a yi. Yes, I kiss, I duk komai, komai ba komai ba ne ba. Amma a dinga zuwa aiki, a dinga zuwa sana'a, a dinga zuwa aiki. Da abin da ya zama sana'a ka ce, ka dage a kansa, ka sa shi a gaba. That's very important, man. Chill. G Fresh Alamin in the building. What's up?
Zan taya